A'udhu billah minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallam wa man tabi'u bi ihsani ila yawmiddin. Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Albishirinku, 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 albishirinku. A yan uwana yan Najeriya masu yin harkar kasuwanci da yan uwana na Libya da ma dai na sauran ƙasashe wanda ba su ji na lissafa sunayen ƙasashensu ba. Ba wai ban lissafa sunayen ƙasashenku saboda ba na mu'amala da ku ko kuma a'a ban san ku ba ne, a'a, da fatan za a mana uzuri. In na ce zan lissafa, zan lissafa ƙasashe da yawa. Muna matuƙar yi muku godiya. A wannan kuma albishirin da muke muku, cibiyar nan dai sananniya a tsaftatacciya ta Al-Ihsan Medical Herbal Center ita ce ta ƙara yunƙurowa a wannan lokaci, za ta ƙara kawo muku wannan hayaƙi, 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 hayaƙi na jalabin kasuwa da kalanda, loto, bet neja, moɗo da kuma in kasuwanci kake yi duk gabaki ɗaya, in dai abu ne wanda ake so a samu kuɗi, to wannan hayaƙin ya haɗa shi. Na san waɗanda suka zauna ko in ce waɗanda suke a waɗancan ƙasashe na waje, ba ma na Najeriya kawai ba. Duk wanda ya jarraba wannan hayaƙi, musamman mutane na ƙasar Libya nan fa, a dole ne in faɗe ku ai. Dole in faɗe ku saboda kun jarraba wannan, kun yi godiya, kun samu biyan buƙata a kansa. Turare ne na kalanda, hannunka kawai kake turarawa. Idan ka samu garwashin wuta ka zuba shi, sai ka yi hayaƙi wa hannunka, kawai ka je ka kama ƙwaron da kake so, da izinin Allah shi za a yanko a kan kwalin. Na san kun jarraba, ku za ku ba wasu labari. Saboda haka akwai lambar wakilinmu yana nan mun ɗora a kai. Wakili ne na cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center, shi za ku bibiya. Matuƙar wannan turaren ya ƙaraso zuwa ƙasar Libya da sauran magunguna kamar yadda cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center ta saba kawo muku, za ku same shi a gurinsa. Na bar ku lafiya.